Duba da la'akari da abubuwan da na gaya ma cewa suna ta faruwa na hare-hare, musamman yanzu idan muka ɗauki yankinka, yankin da ka fito, yankin Funtuwa. A jihar Katsina yanzu abun za a ce kamar ya ƙara ƙamari, ya ta'azzara. Za ka ga wasu masu ruwa da tsaki ne ko 'yan majalisu ne suna ta ƙoƙarin gangami na al'ummarsu, suna ɗaukar su a ba su training, a sai masu makamai domin su kare kawunansu da yankunansu. Shin yin wannan abun shi ne zai kawo sauƙin matsalar tsaro a jihar Katsina da ma sauran wurare da abun yake shafa?
To jama'a, ku gafarce ni masu saurare, za ku kalle ni ku saurare ni da idon rahama. Wannan abin da kaga ana yi yana da haɗarin gaske ƙwarai da gaske. Kuma idan ka ga al'umma na haka, to alamu ne na abin da ya kamata masu alhakin tsaron ba su iya ba da shi ba. To don haka za ka ga kowa na ribibin kare kanshi. Ka gane maganar nan? Musamman wanda ya zuma ta taso. Ai ka ga ba za ka yi ƙoƙarin da za ka yi ka karkaɓe ta kanka.
Haka.
Kamun ka dubi na wani wanda ke gudu kan maganar zuma ta taso, ta yo kanku. To wannan shine muka samu kanmu a kai. Amma abu ne mai kyau, amma ka ji haɗarinsa bari ka ji. Ba a bari idan an sai ma mutane makami kuma an zo an ba su horo, to ya zama wajibi ya zama na suna ƙarƙashin kulawar gwamnati, ya zama suna ƙarƙashin kulawar hukuma. Amma babban haɗarin a ce shine makamai mugga sun fito, amma ba su jingina ba daga wata hukuma wadda ke kula da su ko da ke kula da masu amfani da su. To akwai haɗarin gaske. Haɗarin ba na yanzu ba ne, na gaba ne. Ka gane? Sannan kuma ita gwamnati ya kamata ta shigo cikin al'umma. Duk wanda zai sai makami ya ba al'umma shi, to ya tabbata da cewa da gwamnati aka haɗa. Akwai hukuma a ko'ina. Akwai hukumar 'yan sanda, akwai hukumar soja, akwai hukumar SSS. To duk wanda zai mallaki makami, to a tabbatar da cewa an haɗa kai da hukuma. Wani zai ce mana ai ɓarayin ba sai da suka, to ai kai ba ɓarawo ba ne. Kai mutumin kirki ne. Kai ɗan ƙasa na gari ne. Kai ƙasarka kake so ta ci gaba. Kai bin doka wurinka ya fi. To amma ya kasance akwai jami'in gwamnati a ciki, akwai mai ba da command, akwai management, akwai control na gwamnati. Wannan shi ne wanda aka sani a duk duniya. Ka gane? To makaman misali, akwai ordinary makamai, wannan ba su buƙatar wannan. Amma in dai makami ya kai aka ce AK ta fara fantsama cikin mutane, to ai masifa ta samu. Bayan tiya ai akwai wata caca kuma. To ita gwamnati ta kula. Sannan babban bala'in da gwamnati ta ja ma kanta shine wanda ma doka ta yadda su riƙe makamin, soja, ɗan sanda, SSS da 'yan civil defense.
Jami'an tsaro waɗanda suke ƙarƙashin kulawar gwamnatin tarayya.
To su kansu ba a kula da su yadda ya kamata. Ba su da makamin kirki. Ba a kula da su ɗawainiyarsu ta kirki. Ba a kula da harkokin da suka shafi iyalansu, suka shafi ‘ya'yayensu makaranta, asibitinsu, abincinsu, wato kaya na more rayuwa wanda zai sanya ba za su kalli komai ba sai tsare jama'a da dukiyarsu. Sannan kuma in sun samu haɗarin mutuwa, Ya kasance akwai wani tanadi mai ƙarfi wanda gwamnati ta yi wanda duk ya rasa ranshi a fagen fama wajen kare al'umma. Ka gane ko? Sannan kuma su kuma sauran 'yan sa kai, ya kasance gwamnati ta yi capturing nasu a doka.
Ta sa su a cikin tsarin doka.
Ta sa su a cikin tsarin doka na suna iya mallakan makami su ma. Kuma gwamnati ta sa su a tsarin cewa duk abin da ɗawainiyarsu da haƙƙoƙin da ake ba soja in ya je yaƙi an kashe shi, da wanda ake ba ɗan sanda, da wanda ake ba SS, to su ma 'yan vigilante ɗin nan da 'yan sea watch ɗin nan a tabbatar an tanaji wannan abu wanda zai iya ƙara musu ƙarfin gwiwa da za su zo su kare jama'a. Amma ba shi yiwu ka ɗauko mutum ka ba shi training, babu albashi na kirki, ta ina zai ci da kanshi, ya ci da iyalan shi, ya tsare mutane, bai shiga wata hanya wadda bata dace ba.
Mu ɗan taɓo batun jihar Katsina dangane da ƙoƙarin da shi Malam Dikko Umaru Radda yake ta yi wajen ganin cewa ya yi fafutukar ganin kowane mutum ya samu bacci da idanunsa biyu, an samu tsaro, harkokin noma sun haɓaka, arziki ya wadata a hannun mutane. Amma wani hanzari ba gudu ba, wasu waɗanda ke fafutukar cewa su 'yan jam'iyyun adawa ne suna ta ganin cewa ya gaza.
Wannan ita siyasa, musamman irin tamu yanzu da ta ɓaci, siyasar arewa wadda aka kullo da yaudara, wanda suke zagin su suka fara kawo yaudarar siyasar addini, siyasar tsaro, makirci, ƙarya, yaudarar 'yan uwansu talakawa. Su ne asalinta a nan ƙasa. Saboda haka idan ma an zo ana wannan abun, ai ba abun mamaki ba ne. Ba abun mamaki ba ne, ta haka suke yaudarar talaka su je su ci zaɓe. Amma in ba haka ba, ka zo mutumin da bai shekara zai yi 4 ya yi tun ɗaya kuke cewa tsaro ya gaza, tsaro ya gaza, ya yi kaza, ya gaza. Fi sabilillahi. A nan ina kai assessing nashi, ina ma ya san meye on the ground da ya karɓi gwamnatin. Ko? Gwamnati ce aka karɓe ta, duk tasu ce. Ka gane ko? Duk tasu ce, ba opposition ba ne ya karɓa. Balulluɓa suke yi su duka, da shugaban ƙasar da gwamnonin, ai balulluɓa suke gwamnatin da suka karɓa a hannunta tunda tasu ce. Ai rufe abubuwa suka yi na rashin mutunci da aka yi har ya kawo mu taɓarɓarewar tsaro. Kar ku manta lokacin da na zo muna hira da ku wajen shekara nawa ne, wajen ya za a kai shekara 6 ko 7. Tun da na ga salon mulkin Muhammadu Buhari, na ce muku ana ta danganta failure, wato gazawa Muhammadu Buhari, ana ta danganta ta, sai na ce ba Buhari ba ne yanzu. Wannan consequence, wato illan mulkin Jonathan ne yanzu muke ɗanɗana ta. Ta Buhari ba ta ma zo ba. Saboda sai ai ya tahi ko kan ya tahi an nisa sannan za mu gane illar. Yanzu ba mu gane ba. Yanzu ba ca ake gara wancan ba. Ai sai da to yanzu waɗannan maganan duk illan nan ta shekara wannan da kake gani a Katsinan nan a ina ne, illan nan ta Tinubu ce ko ta gwamnonin baya da suka tafi tukunna sun yi abin da ya kamata ne, abin bai yiwu ba, ko sun lallaɓa sun yi burum-burum sun saki gwamnati sun gama abin da suke na biyan buƙatun junansu sun tafi sun ban ma waɗannan gwamnoni da shi shugaba Tinubu. Ka gani ko?
Yanzu kai idan ba Najeriya ba, yanzu kowaye ka tambaye shi, ka kowaye ka je ka duba ka gani akwai merit, ya za ka samu cin nasarar tsaro? Appointments ɗin most of it akwai wani merit ne a attached to it? Yanzu idan ka je na statistics, na Office of Statistics, za ka je ka samu authentic, tabbatacciyar bayani, data ta wanda ya mutu, wanda aka kama, wanda aka raunata, waɗanda aka ƙone ma gari, waɗanda aka ƙone ma gida, waɗanda aka ƙone ma hatsi, waɗanda aka yi kaza, aka yi musu kaza na asara, kana da shi? Duk jihohin nan. Wanda na san ya fara wannan Nasiru ne. Duk da dai ba abin da zai haɗa ni da Nasiru, amma in gaskiya ta zo sai ka faɗe ta. Nasiru ne yake da wannan ƙididdigai. Duk sanda aka yi abu za su je, za ka je, mun sha zuwa neman data nan ma abin nan. Amma sauran jihohin nan tun sama da shekara 8 muke neman data, muke neman har sarakuna, duk waɗanda muka je ba su ba mu haɗin kai. Mu gane mutum nawa ake, domin muna da buƙatar mu kai ƙara Majalisar Ɗinkin Duniya. Ba wai abin da za ka kai labari ba ne, abin da za ka je da hujja, documented evidence. Muka yi ta nema, aka hana mu. Ka gani ko? Yanzu kamar nan Katsina, misali zan maka, kamar Zamfara, kamar Sokoto. Ka gani akwai maganganun da muka yi, duk da dai kamar ina ganin gwamnan Kaduna watakila ya ji ne, watakila kuma out of abin nan ɗinsa da ya yi. Ka gane ko? Ministry ta rehabilitation.
Ta gyara.
Ta gyara. Ka gane ko? Social rehabilitation, social construction. Ka gane ko? Idan kana da ita kowane zone kai commission, kowane zone akwai commission, akwai office, akwai ma'aikata. Ka gane ko? Akwai kayan aiki. Abin da za a yi funding wurin nan ana iya ɗiba shi daga local government ɗin area ɗin. Kowanne an yi shi zonal office guda uku, an yi headquarter guda ɗaya. A riƙa tace mutanen da suka yi gudun hijira, ƙauyukan da aka rusa, ƙauyukan da ana iya rehabilitating nasu back to their land, ƙauyukan da har abada ba za su iya komawa ba. Ina ne za ku mai da su? Ina mutanen suke? Ina kuka zaunar da su kamun a je a maida su? Babu inda za ka je ka iske a ce maka gashi ga 'yan refugee camp nan. Sai dai on their own, kama wata makaranta ko kama wani wuri, ɗan majalisa, waye da jami'an gwamnati su zo suna ta kai musu abinci, suna ta taimako. That is rubbish.
Allah ya sauke.
Abin da suke buƙata, ka gane ko, a samu center ta rehabilitating nasu back to normal human being. Ka gane ko? Kuma ba wai ta san kai ba, a sa waɗanda za su yi aiki kamar security ne inda suke ɓata. Ya za ka yi ka ɗauki security ka ce wai ka ba wanda kake so ne? 90% of government agencies, federal, states, dukkansu haka suke on that basis. Ka kira mutum ka ce shine security kaza, to shine security kaza. Farko ya sani? To in bai sani ba, ai kamar ka zo za a tuƙa maka jirgin sama da security da pilot da doctor Da injiniya na construction engineer na gaske. Kana ji? Idan ka suka taho, sai ka zo ka iske ƙananka, sai ka iske pilot daga wata duniya, ba ma guji ne ma. Ƙananka ma ɗauka shi waliyi. To kana da hankali, aka ce ba wani ya tuƙa jirgin sama misali, ba wani ya tuƙa ku. Za ka ba wa ne?
Masani.
Kai ka yarda a tashi da kai sama? Ba wanda ya iya ba?
Ai dole sai wanda ya iya.
Mota, ka yarda wani ya tuƙa ka wanda ya koya ran nan?
A'a.
Ya ce zai tafi da kai Legas. Shi ne daidai da security. Idan ka ba wanda bai iya ba, bai sani ba, kuma ba zai iya sani ba, sannan kuma su sun raina mutane.
To ina ga daga ƙarshen maganan mu, Honorable Sani Liti 'Yan Kwani, tattaunawar mu ba ƙarewa take yi ba. Ban sani ba, ban sani ba a taƙaice me za ka rufe da shi.
To ai ka taɓo ni. No, ni ina kira da gwamnati, musamman tamu, wadda take jin maganar da muke, wasu ma na wani guri suna ji, bare tamu. Ina ba su shawara, ina ba su shawara su kafa commission ko ministry, Hukuma wadda take backed by law daga House of Assembly.
Hukuma.
Yana iya neman anticipatory approval na House. Yana iya neman executive abin nan ya Power ya abin nan ɗin shi.
Power.
Ya maza ya yi su tantance mashi, su mashi ƙididdigar bayan Allah da suka rasa ransu ko dukiyarsu ko kuma suka gudu ko kuma suka ɓace a daji ko kuma suna wani guri a tsugunne, ba makaranta, ba addini, ba abinci, ba komai, zero, no care. Saboda abin da ya sanya su za su zama mana fitina nan gaba idan ba mu kula da su ba.
Allah ya kyauta.
Ka gane ko?
To muna godiya ƙwarai da gaske, Honorable Sani.
Na gode ne.